Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi darajatul wadudi. Kashfi ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ɗazu na fara bidiyo, to sai na yi baki. Da na yi baki ɗin dole ne sai na dakatar da bidiyo ɗin. Saboda me yasa? Saboda mutum ya bar gidan shi ya zo ya same ka. A mai gida, ya kamata kai da kanka ma ka san kara. Shi yasa na tsayar da bidiyo ɗin. Na ɗauko su daga airport na kawo su, yanzu na sauke su a gida, da kaina na je na ɗauko su na kawo su. Zan ƙarasar muku da bidiyo na Suratul Ikhlas. Mai gida, idan ka san Suratul Ikhlas ya fi kifi kafa, ai ka san kifi kafa Fatiha ne ai. Kifi kafa, kan rabbuka kam yakfika, ai Fatiha ne, alhamdu ne kawai. Ka gani? Allahu Muhammad yanzu, idan ka ɗauki Allahu Muhammad yanzu ka buga hindin shi, zai je ya baka Fattahu. To Fattahu, ya Fattahu da malaman na suke wuri ba su san kansa ba ne. In ka san kan ya Fattahu, ƙarya ne a ce baka da kuɗi. Ni ne na gaya ya Fattahu. Saboda babu sirri ba kai, sunaye dubu akwai su, amma ba sunan da ya kai Fattahu sauri, shaf shaf ne, ya fi reza kaifi Fattahu. In ka san Fattahu, mai gida, abubuwa da yawa suna nan zaka dakatar saboda ba wahala kuma Allah zai baka. Duk sunayen Allah ne, duk suna da kyau. Wanda zai biya maka buƙata lokacin da kake buƙata nake magana a kai. Mai gida, Fattahu Fattahu ne. Ta yiwu baka sani ba, baka sani ba, amma Fattahu Fattahu ne. Ya Fattahu. Amma ba kan ya Fattahu nake ba yanzu. Yanzu sirrin da nake so in ba da shine Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Kaga da idan maza za su je farauta, ko kuma za su je da filin daga, ko kuma za su je dambe, ko kuma za su je gun yaƙi. Suratul Qul huwallahu wanda zan zo in ba da yanzu. In ɗanka zai je yaƙi, ka gyara ka ba ɗanka. In ke kuma hajiya, in ɗanki zai je yaƙi filin daga ko kuma zai fita dai zai je neman arziki, ki gyara ki ba shi, ki ga ikon Allah. Wallahi billahi, idan har kin ba yaronki ko shekara nawa yayi, sai ya dawo sai kun ga juna. Allah bare taɓa bari ku rabu ba ku ga juna ba. Alkawari ne. Matasa ma'aikata da yawa na gaya musu. Idan baka da mama, mamanka bai rayuwa. In kana da na mace, matanka na sunna wanda baka taɓa yaudaranta ba. Kaman kana da mata, ka je ka nemo wata a layi, kuma ka zo ita ta tofa ma ta baka, in ka je za ka shiga. Fattahun da nake son ba da. Mamanka in tana raye ita za ta iya gyara ma fattahun. Ko malami ne kai, ko ɗan kasuwa ne, in mamanka tana nan dalla, sirrin zan gaya yanzu. Ka sa mamanka ta yi maka kuma bai da ma tsawo. Mai gida, ka gwada kawai, ka gwada ko a yau ma kawai ka ga ikon Allah. Ni ban yi magana biyu ba. Saboda me yasa? Ni nake baka fi sabilillahi, babu naka kwandala a ciki. Nawa ne. Kuma ban nemi kuɗinka ba. Kuma ban ce ka kira ni ba, ban ce ka zo ba. Ni ne fa nake baka kyauta. Saboda na yi wa Allah alkawari, ka gane? Na yi wa Ubangiji alkawari. Ya bani ilimi. Ni kuma zan ba mutanen duniya da su ɗauka da kar su ɗauka, alkawari ne ni na ɗauka. Haka zalika alkawari nan zan cika ta. Da ka ji daɗi da kar ka ji daɗi bai dame ni ba. Mu je zuwa. Suratul Ikhlas, qul huwallahu ne. Sassafe, sassafe. Za ka nema ruwan sanyi ne. Ba amfani da shi a ruwan zafi don bare ci ba. A ruwan sanyi za ka ɗauka ɗan kaɗan fa, kamar cokali uku haka. Sai ka karanta qul huwallahu. Kafa ɗaya ne fa. In ka ce qul huwallahu, ka kira sunanka. Ahadun Allah, ka kira abun da kake so ka samu. Lam yalid, Allah bana so ni da wane ga mu nan za mu rabu, bana so ya mutu, bana so mutu sai mun ƙara ganin juna, ka faɗi haka. Mai gida, sirrin nan da zan baka, na yi shekaru da yawa ina bauta wani fa. Wani shuwa ne ma, Balarabe ne ya bani, mai kiwon raƙumi. Shekara nawa ina ɗeban ruwa ina kai musu har garkinsu. Da ƙyar tukunna fa ya bani. Mai gida, idan ka ga maciji yanzu yanda zan baka ka ga, za ka ga ƙasa ya riƙe shi ya tsaya.
In za ka je yaƙi, ka tabbatar nan akwai kuma waɗanda za su yi ma artabu ko kuma akwai wanda za su yi muku mugunta, ka faɗa ka tofa fuskanka. Duk inda mutum yake, in Allah ya yarda za ka iya ganewa da wuri. Allah ne fa zai baka bai wanda za ka iya ganewa, za ka ce kai a wannan wurin zuciya na, za ka zuciyanka ne har za ka ji yana bugawa. Da muna haɗawa muna yin zobe da shi da kisan zaki. Abin da ya sa muka rage na kisan zaki dan idan ka shafa kwarjininka ne zai yi yawa. Hatta kasuwa ma idan wani ya zo siyan abu a gunka ko kuma wani ya ce maka za ku yi magana, za ka na shakka shakkan mutumin tsaban kwarjinin da yake sawa. In ba ka ba da ina yi da yara na sun dame ni, suna ta buga min mota wallahi.